Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. 'Yan uwana, yau muna 18 ga watan 8 2024. To jama'a, yau na sai mouse, da mouse nake amfani fa. Eh to ga yana yanzu, na cire 'yan abin da na cire, na bar $10.8. To yanzu za mu gani, mu je mu ɗan ga abin da Allah zai yi. Eh. To ga trading ɗina nan na shiga. Wannan shine first session. So the breakout ga engulfing, nan ma ga engulfing. So definitely Allah ya yarda wannan zai ba mu riba. Eh. Domin ya kamata ya closing up below our entry point. Definitely. Ga nan dai yana yi kamar yana so ya ba mu tsoro, amma wannan definitely zai ba mu riba insha Allah. Bari mu jira mu gani. Muna da 5 minutes, 1 second. Amma entry point. So anyway, bari mu duba wani. Ku fa tuna fa da mouse muke amfani yanzu. Eh, da mouse muke amfani. Bara dai in yi pause saboda kar bidiyon yayi yawa. Assalamu alaikum. To gaskiya na yi gaggawan shiga trading ɗin nan, kamata in bari sai ya zo na, amma da yake dai ina da flat 200 EMA. Killa ya ba mu riba tunda ya samu rejection. To amma dai gaskiya kamata ya in bari yayi 3 black cross. To amma bari mu gani. Gashi nan ya mana 3 black cross. Gaskiya za mu tafi da buy sana. Za mu ƙara ɗaya. Haka ya kamata dama in bari ya mun. Amma na je na yi gaggawa shiga trading ɗin. Eh, wannan definitely zai ba mu riba shi. Bari mu gani. Eh, wannan definitely zai ba mu riba. Haka ya kamata in yi trading ɗin, sai na je na shiga da wuri. Zai ba mu riba wannan. Allah ya yarda. To na yi guda uku kenan. To amman afuwa. Ga yanan dai. Dama $10 ne, to na faɗi ɗaya, na ci biyu. So na gode, sai anjima, sai a duba mun da Allah a gani. Wannan dai kan sai a hankali. Shi kuma wannan entry point, Allah ya sa mun ɗan samu entry point. So ga yanan, sai a duba mun. Na gode, sai anjima.